Tarkashi ana dai wata ga wata. Masu sauraro, za dai mu so don Allah da ku gyara zama tsahau domin jin irin yadda ake yunkurin juyin mulki a Najeriya, inda dai aka yi yunkurin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu. Kamar yadda za ku ji irin yadda ma'aikatan tsaron ƙasar ta Najeriya ta tabbatar da cewa tabbas an yi yunkurin kawo ƙarshen mulkin dimokuraɗiyya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, da dai ake zargin wasu sojoji da fararen hula wanda mutum 40 ne dai suka kitsa wannan juyin mulkin, wanda haka zalika dai an samu wasu bayanan sirri akan yunkurin da aka yi na kawo ƙarshen gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Yasa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da kuma irin yadda aka kitsa kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta mai albarka, idan mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Tun da bayan da aka tabbatar da cewa an yi yunkurin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, inda da aka tace kuce, wanda tun a wancan lokaci, idan ba ku manta ba, a ƙarshen shekara ta 2025 a watan Oktoba, wanda an san cewa shekara ce da Najeriya ta saba murnar samun 'yancin kai. To sai dai kuma aka ga a shekara ta 2025 an tsallake, ba yi wannan fareti na wanda aka saba duk shekara a daidai lokacin da Najeriya take murnar samun 'yancin kai ba, wanda tun daga nan ne dai wasu gidajen jaridu irin su Sahara Reporters da Leadership suka wallafo akan cewa an yi yunkurin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya ne, wato Bola Ahmed Tinubu. Sannan kuma kazalika dai a daidai lokacin da ake gudanar da bikin sallah karama na ma dai an yi yunkurin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Ga dai wasu rahotanni kai tsaye da suka fito daga rundunar hedkwatan tsaron Najeriya. Tun a watan Oktoban shekara ta 2025 aka fara yaɗa jita-jitar cewa hukumomin tsaro sun damƙe wasu sojoji mutum 16 da ake zargi da hannu dumu-dumu wurin yunkurin kawo ƙarshen mulkin shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ma'ana dai su yi masa juyin mulki. Gidan jaridar Daily Trust ta rawaito cewa bayan kimanin watanni 3 da bullar wannan labari, hedkwatan tsaro ta tabbatar da lamarin, inda ta ce tabbas an kammala bincike kuma an miƙa rahoto ga shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ga mutanen da suka yi yunkurin kifar da gwamnatin nasa, wanda dai aka yi yunkurin ganin inda sun samu nasara za su kashe Bola Ahmed Tinubu da kuma mataimakinsa Kashin Shatima, wato da kuma Akpabio tare kuma da Tajuddin. Sannan kuma sun ayyana kan cewa za su kama duk wasu manya-manyan sojojin tsaron Najeriya. Kwamitin da rundunar sojin Najeriya ta kafa ya gano abubuwa da dama game da wannan makarkashiya da aka shirya da nufin kawar da zababbiyar gwamnati a ƙasar ta Najeriya da kuma kawo ƙarshen mulkin dimokuraɗiyya. Tun bayan mika wannan rahoto ga shugaban ƙasar Najeriya aka fara samun bayanai kan abubuwan da binciken ya gano da duka masu hannu a cikin shirin, kayan aiki da aka saya da waɗanda suka shirya da waɗanda aka shirya kashewa, da kuma irin muggan makamai da aka saya game da wasu motocin yaƙi. A wannan rahoton mun tattaro muku muhimman abubuwa da bincike ya gano kan yunkurin juyin mulki da aka yi a Najeriya domin ganin an kashe shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu tare kuma da kawo ƙarshen zaɓaɓɓiyar mulkin dimokuraɗiyya. Na farko dai an kama mutane 40 waɗanda suke da hannu dumu-dumu gurin kisa kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. A bincike da aka gudanar tare da haɗin gwiwar rundunar sojojin ƙasa da kuma hukumar tsaron farin kaya ta DSS, an gano cewa mutane 40 da suka ƙunshi sojoji, fararen hula da kuma tsofaffin sojoji na da hannu dumu-dumu wurin kisa kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Haka zalika da Legit Hausa, in ba ku manta ba, ta kawo muku jerin sunaye kamar yadda a kwanakin baya Gido 24 TV ta karanto duk waɗanda binciken da ya gano suna da hannu a kisa juyin mulkin, wanda suka hada da Brigadier Janar da kuma Kanal game da Lieutenant Colonel da dai sauran wasu sojoji. Sannan kuma kazalika da gidan jaridar Vanguard ta wallafa cewa an fara kama wasu daga cikin waɗanda ake zargi tun a watan Oktoban shekara ta 2025, a daidai lokacin da bayanan sirrin suka balla akan cewa ana yunkurin kisa juyin mulki a Najeriya, bayan an samu bayanan sirri da ke nuna yiwuwar shirye-shiryen kifar da gwamnatin Tinubu da ƙarfin bindiga. Haka zalika da rahotannin binciken da aka gudanar wanda jaridar Punch ta tattaro ya nuna cewa wani kanal mai aiki a rundunar sojin ƙasa ne ake zargi da hannu dumu-dumu wurin jagorantar yunkurin kawo ƙarshen mulkin dimokuraɗiyya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu. An gano Kanal Muhammad Ma'aji a matsayin babban jagora a yunkurin juyin mulki Da bai yi nasara ba kan gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu, wato Kanal Muhammad Ma'aji, shine dai wanda ake zargi dumu-dumu akan cewa duk wani yunkurin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu shi ya kitsa. Janar CG Musa ya ce jami'in ya fara kitsa wannan makarkashiya ne bayan gaza samun ƙarin girma, duk da ya zauna jarabawan ƙarin matsayi sau da dama a gidan soja, amma kuma hakan bai samu nasara ba. Rahoton ya ce kanal ɗin ya juya damuwar da ke ciki zuwa wata dabara ta jawo mutane cikin shirinsa na kifar da gwamnatin Najeriya, inda ya fara tuntuɓar jami'ai daga rundunar sojojin ƙasa da kuma rundunar sojojin ruwa game da kuma rundunar sojojin sama, inda ya fara tuntuɓar su domin ganin sun kawo ƙarshen mulkin Bola Ahmed Tinubu. Har ila yau, masu bincike sun gano cewa waɗanda suka kisa juyin mulkin sun shirya kashe manyan shugabanni da kuma wasu jami'an gwamnatin Najeriya. A rahoto da ya bayyana bayan mika rahoton bincike ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, waɗanda aka shirin kashe su, wato dai waɗanda aka shirya kashe su a daidai lokacin da aka haɗa kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, na farko shine shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu. Sun kisa kan cewa an suka yi juyin mulki tabbas sai sun kashe Tinubu. Sai dai kuma mataimakinsa wato Kashin Shatima, shi ma dai sun kisa kashe shi bayan sun samu nasarar juyin mulki. Sai kuma shugaban majalisar dattawan ƙasar ta Najeriya wato Godswill Akpabio da kuma shugaban majalisar wakilai wato Rt Honorable Tajuddin Abbas. Waɗannan mutane huɗu an kitsa idan aka shirya juyin mulkin za a sheƙe su haɗi zuwa barzahu. A wata hira da tashar Channel TV ta yi da ministan tsaro na yanzu kuma kazalika babban hafshin tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya mai ritaya wato General Christopher Gwabin Musa mai ritaya, a wata hira da gidan jaridar Channel TV ta yi da shi, ya bayyana kan cewa ya ce shi kansa yana daga cikin mutanen da waɗanda ake zargi suka tsara kama shi ko kuma su kashe shi. Wato kamar yadda ministan tsaron ƙasar ta Najeriya Christopher Musa ya bayyana akan cewa masu juyin mulkin sun tsara kan cewa za su kama shi ko kuma su kashe shi idan ya ce zai musu gardama. Haka zalika dai binciken ya nuna cewa sun yi shirin tura shi lahira a ranar da dukkaninsu suke cikin sun yi shirin tura su lahira a ranar da dukkaninsu suke cikin ƙasar. Wato dai masu juyin mulkin sun tsara juyin mulkin ne ta yadda matuƙar da an sake sun fara, to da zai wuya a iya shawo ƙarshen su, kuma kazalika da zai wuya a iya katse juyin mulkin. To kuma cikin hukuncin Ubangiji, Allah ya bai wa jami'an tsaron Najeriya waɗanda ba sa goyon bayan juyin mulkin nasara har suka samu bayanan sirri, domin fa tabbas sun shirya duk wasu abubuwa, kawai kwatsam lokaci kawai suke jira, sai kuma Allah bai ba su dama ba, domin sun shirya kifar da juyin mulkin ne sai sun tabbatar da cewa kowane manya-manyan sojoji game da shugaban kasa da mataimakinsa da su Akpabio da Tajuddin, dukansu an tabbatar da cewa sai suna Najeriya kafin nan za a gudanar da wannan juyin mulkin. Sannan kuma a kama manya-manyan hafsoshin tsaron sojojin Najeriya a tsare su domin kafa gwamnatin soji ta ƙarfin tsiya. Haka kuma zalika dai jami'an da suka gudanar da bincike sun gano cewa waɗanda ake zargi da ƙulla maƙarƙashiyar kifar da gwamnatin Tinubu sun sayi motoci guda 32, duka kuma motocin samfurin SUV, domin taimaka musu wajen aiwatar da shirinsu na kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya, inda hakan ne yasa suka sayi motoci samfurin SUV sabbi daddal har guda 32, domin hakan ya ƙara taimaka musu gurin yunkurin da suke kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Majiyoyin tsaro da ke da masaniya kan lamarin sun shaidawa gidan jaridar Premium Times cewa masu bincike sun gano hujjojin sayan motocin. Ɗaya daga cikin majiyoyi ta bayyana cewa an gano takardun shaidar siyayya game da rasiti da bayanan hada-hadar kuɗi a lokacin gudanar da binciken. Ana zargin an yi amfani da motocin wajen jigilar jami'ai da ke cikin shirin ba tare da janyo hankalin jama'a ba da kuma gudanar da sintiri na leƙen asiri. Shi yasa aka siya wa'innan motocin samfurin SUV inda ake jigilar jami'ai suna ci gaba da gudanar da aikinsu da kuma tattara wasu bayanan sirri da kuma yadda suke tsara yadda za su kifar da gwamnatin. Wani ƙarin shiri da bincike ya gano waɗanda ake zargi sun yi shi ne sayan manyan makamai, motocin yaƙi da za su yi amfani da su wajen aiwatar da manufarsu. Bayanan da suka fito bayan kammala binciken sun tabbatar da cewa masu bincike sun kwato motocin ɗaukar bindiga guda biyu da bindigogin harbo jiragen sama. Haka zalika an kwato bindigogin PKT, bama-baman RPG, bindigogin AK-47, harsasai da kuma kayan aikin soja, duka daga wani laftanar kanar da ke cikin waɗanda suka kitsa kifar da gwamnatin da bai yi nasara ba. Haka kuma zalika dai hafshan sojan saman ƙasar ta Najeriya Ya gargaɗi waɗanda suka yi yunƙurin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, inda kuma ya bayyana irin hukuncin da suka ya dace a ɗauka a kansu. Kamar yadda hafshin sojan saman Najeriya, wato Air Marshal Sunday Aneke, ya bayyana cewa mutanen da aka kama da yunƙurin juyin mulki za su ji a jikinsu, kuma ya zama dole su fuskanci hukunci akan wannan mummunar aika-aika da suka kitsa shirin aiwatarwa. Sojan ya bayyana cewa duk wani jami'in rundunar sojin ƙasar da aka samu da laifin ƙoƙarin kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya zai fuskanci cikakken hukuncin da doka ta tanadar. Jaridar Daily Trust ta wallafa cewa Aneke ya yi wannan bayani ne a ranar Laraba yayin wani taro a hedkwatar rundunar sojin sama ta Najeriya da ke Abuja, inda ya yi wannan bayanin. Jaridar Vanguard ta rawaito cewa Air Marshal Sunday Aneke ya ce zargin shirin juyin mulki da wasu jami'an soja suka kitsa a kan gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu babban abin kunya ne ga ƙasa kamar ƙasar Najeriya, a ce ƙasa kamar ƙasar Najeriya a shirya kifar da gwamnati, inda ya bayyana kan cewa tabbas wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne. Da yake jawabi kafin a sanya labule a taron, Air Marshal Aneke ya ce ba za a lamunci duk wani yunƙuri na rusa tsarin dimokuraɗiyya a cikin ƙasar ta Najeriya ba. Ya ce, "Ina yin tir da wannan yunkuri na shirya kifar da gwamnati da nufin karya tsarin dimokuraɗiyya domin ƙwace iko da gwamnati." Ya tunatar da kwamandojin tsaro nauyin da ya rataya a wuyansu na tabbatar da cewa sun yi tsayin daka wajen kare martabar Najeriya da kuma haɗin kan ƙasa, tare kuma da kare martabar dimokuraɗiyya. Babban hafshin ya jaddada cewa babban aikin rundunar soji shine tallafa hukumomin fararen hula tare da ƙara kundin tsarin mulkin ƙasa. Rahotanni sun nuna cewa adadin jami'an sojan da fararen hula da aka kama da dangane da zargin shirin juyin mulki na watan Oktoba sun kai mutum wato 40, waɗanda aka yi zargin su dumu-dumu da hannu gurin kitsa kawo ƙarshen mulkin Bola Ahmed Tinubu. Haka zalika dai, masu sauraro, idan ba ku manta ba dai, har yanzu fitaccen malamin nan yana nan a hannun rundunar sojojin ƙasar Najeriya da ake zargin sa akan cewa yana da hannu dumu-dumu gurin kitsa kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda dai har yanzu dai ake ci gaba da zargi. An kama Sheikh Khalifa Zaria. Bayan kama shi, matar Sheikh Sani Khalifa Zaria ta ce ya bar gida da asuba yana gaya mata cewa zai je Abuja domin wata buƙata kuma zai dawo a ranar. Matar ta bayyana cewa kama shi ya jefa ta cikin matsanancin tashin hankali, inda take ƙoƙarin daurewa kada hankalin yara ya tashi. Wani ɗan malamin ya ce matsalar ta fara ne lokacin da mahaifinsa ya nemi cire kuɗi daga asusunsa na banki, inda aka sanar da su cewa EFCC ta rufe asusun malamin. A wani bidiyo da RFI Hausa ta wallafa a Facebook, ɗan malamin ya bayyana cewa bayan sun gama tattaunawa da EFCC ne a Abuja, sojoji suka zo suka tafi da mahaifin nasa. Ana zargin wasu daga cikin waɗanda suka shirya juyin mulki sun ba shi kuɗi domin a yi musu addu'a. Shehin ya karɓa ba tare da ya san abin da ake kitsawa ba. Kamar da ake zargin shehin akan cewa waɗanda suka kitsa juyin mulkin sun ba shi kuɗi domin ya musu addu'o'i akan samun nasara bukatunsu, hakan su ya cimma ruwa. Sai dai kuma bayyana kan cewa shehin ya karɓa kuɗin, amma kuma ba tare da ya san cewa juyin mulki ake da niyyar tsarawa ba. Haka kuma zalika dai akwai ɗan fim wato Stanley Amandi. Ƙungiyar fina-finai ta Najeriya AGN ta mayar da martani kan rahoton da ke cewa an kama mambanta Stanley Amandi bisa zargin rawar da ya taka a wani shiri na kifar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tsohon shugaban reshen AGN na jihar Enugu, Amandi na daga cikin fararen hula da aka rawaito an kama su dangane da zargin shirya juyin mulki. Da yake zantawa da The Cable, shugaban AGN Emeka Rollas ya tabbatar da cewa ƙungiyar ta san halin da Amandi ke ciki, kuma ya ce za su fitar da sanarwa a hukumance nan ba da jimawa ba. Wani rahoto ya ce an buƙaci Amandi ya yi amfani da furofaganda a fina-finansa wajen tallata juyin mulkin, ta yadda idan an yi nasara zai samu karɓuwa wajen mutane. Sai kuma an cafke Ali Isa. Bayanai da Legit Hausa ta samu sun nuna cewa daga cikin waɗanda aka ce an kama akwai wani mai tukar motar asibiti mai suna Ali Isa. Rahoton jaridar Business Day ya nuna cewa Ali Isa da aka kama mai tukar motar asibiti ne a fadar shugaban ƙasa, duk da cewa babu ƙarin bayani game da kama shi da aka yi. Sai kuma an kama mai gyaran wutar lantarki. Cikin jerin mutane kusan mutum 40 da aka kama, hukumomin Najeriya suka kama bisa zargin su da hannu dumu-dumu gurin yunkurin juyin mulki, akwai wani mai gyaran wutar lantarki mai suna Umaru Zekeri. Rahoto na musamman da jaridar Premium Times ta wallafa ya nuna cewa Umaru Zekeri na aiki ne da kamfanin Julius Berger a fadar shugaban ƙasar Najeriya. Wanda kuma waɗannan suna daga cikin fararen hula waɗanda aka kama Banda kuma jami'ai sojoji mutum 16 da kuma wasu da aka ƙara kamawa, waɗanda dukansu dai suna da hannu dumu-dumu gurin kisa juyin mulkin, wanda kuma wasu masu binciken sirri sun bayyana kan cewa ba din Allah ya taimaka an yi saurin gano masu shirin juyin mulkin ba, da tuni tun a lokacin da suka kisa juyin mulkin, da tuni hakan ya cimma ruwa, saboda sun shirya juyin mulkin ne yadda idan suka fara zai wuya su samu tseko, saboda duk wasu gurare a Najeriya, duk wasu gurare da ake ji da madafun iko, duk wasu manyan sojoji, kusan komai na Najeriya sun riga da sun tama, wanda kawai idan suka fara to zai yi wuya a iya dakatar da su. Da kuma cikin hukuncin Ubangiji hakan su bai cimma ruwa ba, har Allah ya ba sojojin Najeriya da gwamnatin Najeriya nasarar kame su, wanda a yanzu haka dai akwai mutane mutum 40, kama daga fararen hula da kuma jami'an tsaron da kuma jami'an sojoji, gami da kuma tsoffin jami'an sojoji masu ritaya, wanda a halin da ake ciki duk an samu nasarar cafke mutum 40 waɗanda ake zargin su dumu-dumu da hannu gurin yunƙurin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu.